Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To, kamar dai kowane mako, wannan shiri kan tattauna ne da waɗanda suka kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane. To, a makon da ya gabata kun fara kallon mu da Malam Abdulrahman Husaini Ibrahim, wanda ya kuɓuta wato daga hannun masu garkuwa da mutane, wanda yana kan hanyarsa ta komowa jihar Kano daga garin Abeokuta, inda suka yi gamu a jihar Kogi. Wanda idan ba a manta ba, a wancan makon mun tsaya ne a inda aka gano wani jami'in tsaro cewar ashe jami'in tsaro ne, bayan kuma da fari ya ce musu shi ɗin malamin makaranta ne. Malam Husaini, barka da dawowa.
Ya barka.
To, Malam Husaini, ka ji dai inda muka kwana a wancan mako. Me ya ci gaba da faruwa da wannan bawan Allah?
To, wannan bawan Allah, jami'in tsaron nan, bayan Allah nan sun zo kansa. Suka nuna mar waya su, wannan ba hotonka ba ne? Ce tabbas hotona ne, kuma da bindigarsa a hannu. Suka ce, to wannan kuma ba ID card ɗinka ba ne? Ce ID card ɗinsa ne. To, daga wannan lokacin da yayi, wannan jami'in tsaro kawai sai kama kuka.
Shi yana tunanin kawai ƙarshen sa ya
ƙarshen shi ya zo. Suka ce, ah, kukan me kake? To ai bai kamata kai kuka ba, ai mu yanzu abu ɗaya ne za mu yi business ma yanzu mu za mu yi da kai. Suka gaya mara cewa me yasa kake kuka? Ai za mu yi business da kai. Farko dai da a ce kai ɗan ƙato da gora ne muka kama ka. Suka ce ham ka zo ka ɓoye mana cewa ɗan ƙato, a ce ɗan ƙato da gora ne, ka zo ka ɓoye, muka tabbata cewa ɗan ƙato da gora ne. Suka ce to a yanda muka zo kanka ɗin nan, ba abin da za mu yi sai dai kashe ka za mu yi. Suka ce mu ba ma barin ɗan ƙato da gora.
Sabida me?
Saboda sun ce wai ai su ma ba sa raga musu. Saboda haka yasa su ma ba za su raga musu ba. Amma soja da kake gani zai dan rangwanta ma fiye da wai ɗan ƙato da gora, a yanda fa wasu suke bayanin a cikin jejin.
Haka su a cewar su.
Eh, a cewar su haka suka je muka ji suna faɗi. Suka ce wallahi ɗan ƙato da gora ne nan take ma za su kashe shi, amma tunda soja ne kuma suna da business za su yi da shi. Suka ce amma yanzu business ɗin da suke so su yi da shi. Suka ce akwai matar mai gidansu da aka kama ta tana hannun sojoji.
Matar shi wannan oga da ba kwa ganin fuskar shi.
Yawwa. Akwai matar mai gida da aka kama. Abin da muke so da kai yanzu, za ka zo da kai da wannan yarinyar Rukayya, ita wannan yarinya da nake magana.
Wacce bata wuce shekara
18 ba. Za mu haɗu da ku mu aje ku haka, mu ma muna tsaye da bindigunmu da komai. Za ka yi bidiyo ka faɗi rank ɗinka, ka faɗi daga garin da ka baro Abeokutan, daga inda aka yi ma transfer zuwa Zaria. Saboda haka kana da buƙatar sojoji manyanka, za a yi abu ne 50-50 za a yi. Saboda haka su su ba da mata, kai ma mu ba da kai da kai da wa'annan bayan Allah da muka kama ku tare, kuma har da wata kyautar 100,000 da za mu baka kyauta.
Ikon Allah.
Nan take a yau ana gama wannan bayanin, nan take aka kinkime shi, aka sa wani yarinya ita ma Rukayya, aka ɗauke ta, sai aka je aka ware wuri na musamman, ga su da bindigunsu sun jera a bayansu, aka ce yi bayani. Yi bayani, ya faɗi rank ɗinsa, kuma ya ce shi ya fito daga garin Abeokuta ne, Alamala Barrack, an yi mai transfer zuwa Zaria, ya haɗu da wannan incident. Amma yanzu abin da yake so, akwai mata da aka ce an kama, sojoji sun kama, amma da Allah yanzu abin da suke buƙata, sun nuna cewa in dai an saki wannan matan, su ma za a sake shi da mu da shi gaba ɗaya da aka kama mutane. Sai bayan sun gama wannan bidiyo ɗin suka yi posting. Da suka yi posting, kwana ɗaya da posting ɗin, sai suka ce ya kirawo manyansa, sun ga wannan abin da aka tura. Can ya kira, suka ba shi waya, ya kira manyansa. Bayan gaggashe su, ya ce ya yi wani bayani amma sun gani? Sai suka ce ai sun gani, amma ba za su nuna abin ba zai yiwu ba. Suka ce in Allah da haka suke so, eh haka suke so, to za a yi musu abin da suke so. Haka sojojin suka kwantar da su, za a yi musu abin da suke so. To amma su amma ashe sun riga sun shirya wani abin daban, amma ba za a nuna musu ba za a yi ba. Sai aka ce to eh an yadda a gaya musu cewa to za a sako wannan mata. Aka tafi da su aka muka ci gaba da rayuwar mu haka. To su wannan faɗin da aka cewa za a sako wannan mata, sai suka ma ji daɗi.
Sai hankalinsu ya fara kwanciya.
zama soja Sai zama ma baya cikin takura. Hatta sigari kwali guda ake zuwa a bashi.
Ya zama ɗan gata.
Kawai sai dai a ce soja, ka gama shan wannan, a kawo ma wata sigarin kenan. Kana shan ganye, an kwance shi.
An kunce shi?
Kana shan ganye, sai ce shi bai shan ganye. Akwai wani abu da kake buƙata na maye? Ce a shi kawai sigari yake sha. To sigarin nan sai a kawo mai kwali. In an kawo mai kwali ta kare, a sake kawo mai wata. Haka aka dinga wa soja. Amma sai dai da daddare suna tsoron tunanin ko zai gudu, shi ma za a ɗaure shi.
Ko wani abu. Amma da rana an sake shi.
Da rana haka za a dai Kafarsa dai da sarƙa, amma haka dai ba za a ɗaure bayan ba.
Sasari.
Amma mu ko daman da ido da bayan duka da sai an ɗaure. To sai aka zo za a kame sigarin na yana sha haka kullum, ana tare dai kullum kullum muna tare. To sai cikin dare kuma za ki je yaran suna hira a junansu. Za ka ji suna cewa ai mu duk yanda na yi wannan sata ta miliyan 6 ta kwamushe mutanen nan, saboda ma sunan da suke kiran mu da shi ma wai sankamamu, sunan mu kenan mu da aka kama. Wannan shegun sankamamu, mu ne sankamamun. Shegu wari suke. In sun zo fa za su gyara mana ɗauri, suka kamar ɗaurin kamar bai musu yadda suke zo ba, sai ya ce shegu ba ka tunkari wurin su ba ma yan baro ba, duk wari suke.
To ai ba kwa wanka.
Ina wanka? Ba wanka. Fitsari in za ka yi sai a ce ka yi a jikinka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba haya ne za su yadda su ce to a ɗaga ka a kwance ma bayan, sannan a ɗauke ka a je ka je ka yi ba hayan, sannan kuma ka dawo a sake ɗaure ka.
Dama kuma ku dai sallah dai babu, sai dai salatin annabi a zuci.
A mu dama akwai lokacin da na ce musu da Allah mai gida mu ko ba ka mana ruwan ba a bari ko taimama mu riga yi. Suka zage ni. Aka yi min zagi na rashin mutunci, aka ce mu za ka nuna sallah dan kaza kaza wane ne naka dai. Suka gama ne masu gum, suka ce wallahi in kai mana wannan za mu yi ma kaza. Tun daga wani lokacin ban ƙara tambaya ba, kawai na share su. To aka dinga wannan rayuwar dai a haka, muna ta wannan rayuwar, muna ta rayuwar nan a haka da su. Sai ranar shi ma mai gidan still dai ya fi zuwa da daddare wurin mu.
Eh.
Sai ki ce kai soja mutanen ka mun ji shiru ya har yanzu ba wani bayani. Sai ce a ai suna nan suna processing ne na wannan abubuwa, insha Allah za a yi wannan abubuwa. To gwara ka gaya musu da wuri saboda mu ma ba ma so ku jima wurin nan, mun fi so kawai a samu in an kawo wannan mata kuma mu sallame ku, kai har 100,000 ma za mu baka kyauta. Aka ce mai. Sai dai dariya, bai ce kala ba dai. Saboda haka ya kake tsoron mutuwa ne? Sai ce ai dole ji tsoron mutuwa.
A'a.
To akwai lokacin da suka tunkare shi ma, aka zo aka ɗauko ita wannan mai jigidan, aka zo aka tunkare shi.
Da ita.
Eh, aka tunkare shi da ita gadan gadan yana tsugune, aka ce suka ɗana ta, suka ce in ne haka shi wancan wanda ban daga take in ne haka ne haka guda da harshashi nawa ne zai riga fita? Yace guda huɗu ne zai riga fita.
A lokaci guda.
A lokacin guda huɗu ne zai fita a lokaci ɗaya. Sai suka ce in ne haka kuma fa? Sai ce uku uku ne zai riga fita. Yace in ya haka fa biyu ne zai fita. Ya dawo da ita har ɗaya zai riga fita. To daga ɗayan sai ya ɗana ta, sai ya ɗora ta a goshin, sai ya ce ai mai gida ɗana take. Sai shi sojan yake cewa da Allah mai gida ka kauda ita. Yake tura kan bindiga aka cewa ya kauda ita da take.
To ai shi ya fi kowa sanin sharrinta.
Sai ake ce to kana soja za a yi kana tsoron wannan? Ya ce ai dole in ji tsoron abin nan saboda na san sharrinta. To wallahi haka dai muka dinga wannan rayuwar. Oba oban nan dai suna da wani oba oban, duk wani wanda kika sani a wannan kidnappers ɗin nan a nan cikin jejin nan kowa da oba oba.
Babba da yaro.
Babba da yaro, banda waya ta hannu haka, sannan suna da wani oba oba din. To akwai lokacin da suka ce mu kira yan uwanmu, bayan mun kira yan uwan namu aka tai wannan miliyan 3, shi wannan direban sai suke cewa ya gaya wa yan uwansa miliyan 100, yake cewa mai gida ba za a samu miliyan 100 nan ba. Wannan kalmar cewa ba za a samu miliyan 100 nan ba, wallahi da ya sa kan bindiga ya dinga buga mar a goshi sai da ya fasa mar goshi, saboda wai ya ce ba za a samu miliyan 100 ba.
Miliyan 100 ba.
Ya ce to ina za a same ta? Wannan miliyan 3 ma ba ku san ya aka same ta ba. To nan dai aka dinga fama, muka dinga fama da mu da wayannan bayan Allah. Ranar da muka kai kwana 9 a wurin mutanen nan, sun kawo mana abinci mun ci.
Na'am.
Sai ake cewa to ku ba za mu yi taimako ɗawainiya ba, kuma za ku kira 'yan uwanku, saboda haka in ba za su zo su ɗauke ku, in ba su son ku ne, to gwara kawai mu san me za mu yi da ku. To mai kawai eh su kashe mu kenan.
An fara gajiya da ku kenan.
To a wannan ranar da muka kwana 9 sai muka ga an kawo su mutane ƙarfe da daddare dai aka kasu, su ma Fulani ne.
Su ma kamo su aka yi ko kuma?
Su kuma kamo su aka, ina ganin sun kai wajen su shida da 'ya'yansu guda uku, yara ƙanana, yaran dudu dubu su wuce shekara 12 biyu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To amma hirar da muke je muka je suka ce shegu munafukai, ku kun je kun haɗe da wa'annan shegun mutanen gwamnati, kun nuna cewa ku kun tuba da yin sata, saboda haka gwamnati tana ba ku kuɗi, ku kun tuba da yin sata, saboda haka dan kaza kazan uwarku yau kuma ba za mu sake ku ba sai mun ci ubanku a wurin.
Ah, wasu 'yan uwansu tubabbu ne su kuma kenan.
Eh, kin sa akwai wasu wanda wai suka tuba. Eh, to shine an kamo su ma mun zo mun an kamo su, muna zaune ma muna ɗaurin ma aka kamo su.
Na'am.
Sai su ma aka ba aka ɗaɗɗaure su, yaran ne kawai ba a ɗaure ba. To su kuma a wajen asuba ta danno kai ɗin nan, to a lokacin muka je ana a canza musu wuri. To da ka a bar su a wani gurin namu, saboda kowanne fa in ya fita filin daga ya je kamo nasa, kowanne group by group ne, kowanne da inda zai je kai nasa.
Ba za a ba bar su ta ku ba kenan.
Kowanne ba wuri ɗaya ake zuwa haɗa ba, a kowanne group yana da inda zai je camping ɗin nasa, kowanne yana da inda zai camping ɗin nasa. To ranar da muka cika kwana na 10 a wurin nan, muna zaune, ɗaya ya zo mana da waya, ya ce kowa ya fara kiran yan uwansa a ji nawa aka ƙara a farashin da aka taya mu.
Na'am.
Can an miƙa wa direban waya, Ya fara kiran yan wasa, Alhaji kaza da suna waya ka can.
To.
Sai shi aka kira shi wancan wanda yake ba mu waya, aka kira shi da oba oba ciya kana ina? Yace duk ga mana duk muna na. Yace to ku shirya, nan da minti 30 jami'an tsaro za su shigo wannan wurin.
Ban gane ba, Malam Husaini, waye ya kake tsammanin ya kirawo shi? Yan uwansu ko waye?
Ni a tunanina ba mu san da kiran da muka ji cewa nan da minti 30 sojoji za su
Tunda ka san ita oba oba ba a rufe take ba, ana magana kowa yana
ana magana ko yana ji. To amma voice ɗin da muka ji cewa kuma za ku shirya, wanda ya kamata a canza ma bindiga a canza ma bindiga, nan da minti 30 ma jami'an tsaro za zo. To su wayanda suka kiran, a'a, kidnappers ɗin ne suka kira shi wannan ban Allah. To su kuma na ganin information suka samu daga wajen informer.
Kai, wannan informer Allah ya mana tsari da shi.
Amin. To da ana gaya mai haka sai hankalin shi ya tashi nan take, sai ce to ku ba ma zancen waya, ba wanda zai kira yan wasu yau. Sai ya mai da waya a jiyu kawai, sai ya ɗau mashin ɗinsa. Yana zuwa ya je ce to kowa ya shirya, kowa ya shirya. Sai aka ce ma kai menene matsalar bindiga ka? Sai wannan ya ce ai shi bindiga ta sa in wuta ta yi wuta tana zafi, gindinta na zafi, sai ya sa tsimma ya riƙe. Sai a ce aje ta ɗau sabuwa, ka aje wannan ka ɗau wata.
Wato akwai bindigun bila adadin.
Akwai Bindigu ga suna.
Tunda haka ce har da su rocket launcher a wurin.
AK-47, AK-49, launcher, dukkan rocket ɗin, dukkan na harbo jirgi, duk ga su nan a wurin. Sannan mai jigida gashi na a inda suke ɗaure mu, ina ganin sun jera mai jigida ta kai wajen guda shida a wurin. Na ga miki fa, duk wani wanda kika gan shi da AK-47 ko AK-49, to yana da katuwar jaka a wuyansa, duk harshashi ne a ciki. Su harshashi bai ba wani abu ba ne, kawai suna da shi available. Zancen a ce harshashi ya kare ma babu.
Babu.
Wallahi babu wannan. To muna nan dai da mutanen nan, ana faɗin wannan zance, in gaya miki, ina ganin da wuya in an awa ɗaya sai muka ga jirage helicopters guda huɗu sun zo sama.
Alhamdulillah.
Kawai gunjin su muka riga ji. To muna jin gunjin nan, sai nan ji suna cewa shegu a maza ɗauko wannan launcher ɗin rocket ɗin mu har ba wa'annan kunkurin. Ashe wai shi helicopter wai kunkuru kenan, wai shi kunkuru ne. Mu harba wa'annan kunkurin, shegu ɗan iska za su zo su dame mu. Ai dama an ce mana za ku shigo, mun san da zuwan ku. Sai aka ce kawai abin da za a kwance wa'annan shegun mutanen, sankamammun nan a kwance su, mu kenan. Ku kwance mana sankamammun nan saboda jarinmu ne. A kwance mana su, a yi cikin jeji, a sake jeji da su.
Wato a ƙara kaɗa ku gaba.
A sake kaɗa mu. Sai aka kwance mana sarƙoƙinmu na ƙafa, aka kwance mana ido, aka kwance mana hannu. Ana kwance mana, sai aka samu masu AK-47 guda uku da mai jigida guda ɗaya. Sai aka ce ku yi ciki da su, mu za mu tsaya mu yaƙi wa'annan mutane.
To masu kallon mu, kafin mu ji yadda wannan yaƙi ya kasance, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Kada ku matsa ko ina, muna dawowa.
Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Madubin Afirka, wanda kada dai ku manta muna nan a dukkanin shafukanmu na sada zumunta a Madubin Afirka. Sannan kuma ana haska wannan shiri ne da kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 7. Za ku kalli shirin baki ɗayan shi kai tsaye a tashar mu ta YouTube. Sannan kuma za ku dinga kallon wannan shiri shi ma dai kai tsaye a tashar nan ta Dalla Dalla TV a ranar Asabar ɗin da misalin ƙarfe 7:30, wanda shirin kuma a yanzu haka zai dora. Malam Husaini, barkanmu da dawowa.
Barka da zuwa, barka.
Tau, an haɗa ku da masu AK-47, an ce a ƙara lankaɗawa jeji ku.
Lankaɗa da mu jeji.
Na'am.
To bayan an yi ciki, an fara tafiya da mu cikin jeji. Muna tafiya da mutanen nan, akalla dai mun kai kamar kusan awa ɗaya muna tafiya, ba mu kai awa ɗayan ba dai. Can sai muka fara jin harbi a can. Muna jin wannan harbi, sai su waɗannan wanda suke tafiye da mu din sai suka ce to ku tabbatar in mun kira oba oba din duk mutanenmu muka ji alama ba ɗauka ba, mun tabbata an kashe mana mutane. Ku tabbata ku mata ku ta ƙare, za mu kashe ku ne a nan.
Subhanallah.
To muka dinga bin su dai, suna buga mana kan bindiga, ana mu yi sauri, mu yi sauri, tun daga sun fara jin.
Ina soja?
Na sama. Soja duk muna tare, soja muna tare, amma shi sojan da suka yi tunanin su iya su huɗu ne masu bindiga, sai suna tunanin kafa sojan, tunda mu maza mu 10 ne, kamar yunkurin attempting mu karɓi bindigu a hannunsu. Sai suka ce a ɗaura sojan da sarƙa ta baya, amma mu ba ɗaure mu ba, amma shi sai aka ɗaure shi da sarƙa ta baya. Da aka ɗaure shi da sarƙa ta baya, haka muka ringa tafiya, muna tafiya. To bayan mun fara tafiya nan, bayan mun fara jin an buɗe wannan wutan, su kuma sun gaya mana cewa to in aka riga aka kashe musu mutane, suka kira wannan uba uba, suka ji ba a ɗauka, sun tabbata an kashe mutane su, mu ma za su kashe mu. To muna nan sai muka ga wani jirgi helicopter guda ɗaya yana bin mu.
An gano ku kuma dai.
Eh, to da yake tabban mu shi wannan jirgin, Sai suke cewa to wannan munafikin jirgin ya baro yan uwansa inda ake ba ta kashin, shi ya biyo mu, yana so ya ga ina za a kai mu.
Ya biyo ku.
Saboda haka abin da za a bari in mun samu wancan wurin duwatsun, sai mu ce su shiga wannan ƙarƙashin dutsen, dukkan su su kwanta a wurin. In sun kwanta a wurin, daga baya mu yaƙi wannan helicopter ɗin.
Eh, shikenan na jirgi ba zai gan ku ba.
Eh, na jirgi ba zai gama ba. To shi kuma na jirgin daman da ya tafi yana bin su, sai ga cewa a wani lokacin muna tare, in ya ce zai buɗe wuta zai same mu. Sai ya ki buɗe wutan, yana jira dai su ɗan keɓe mu. To a wannan lokacin da suka ga jirgin na su ne suka keɓe mu a wannan ƙarƙashin dutsen, aka ce duk mu shiga wannan ƙarƙashin dutsen mu je mu kwanta. To shi kuma da buƙatar ta biya, so yake a keɓe mu din. To da aka keɓe mu din, ya tabbatar muna cikin wannan ƙarƙashin dutsen, sai ce fine and good, abin da yake so kenan. Sai ya ji sun fara harbin sa. Da suka fara harbin sa, suka ɗau wannan launcher ɗin ma suka harba ma ita, suna harba ma ita, sai dodging. To yana dodging, shi kuma da ya ga sun taru wuri ɗaya su hudun, shi kuma sai harbo tasa daga sama.
To ai an fi su ba dabarar iya yaƙin.
Shi ne an kika lura ko bayan Allah na yaran ko yan daɗi bindiga ne, ba su da target.
Ilaihi raji'un.
Suna dai da ammunition amma ba target. Shi kuma soja ba zai da ammunition ɗinsa ƙwaya ɗaya fita ba, sai yana da target, ya tabbata in ya fita ɗin zai kashe.
Target. To su fa horansa aka yi fa. Kuma dan hora dan yaƙi da zalunci aka hore su.
To muna nan, muna nan dai kawai gaba ɗaya shi da ya ga sun mai wannan abin, ya ce to tunda sun harbo na shi, bari ya harba nasa, tunda ya tabbatar ba ma wurin. Muna cikin wannan ƙarƙashin dutsen. Da ya harbo musu guda ɗaya, ya dira, yana dira da mu mun ga lokacin da mutanen suka yi sama suka dawo. To ko lokacin da suka dawo, mu dai mun tarka ɗaya bayan Allah nan ma sun dawo ne a mace.
An shafe babu.
An shafe babin su. To mu kuma muna gana ka, to mu kuma muka ce to kafa me na ci ban baki ba, sai muka fito daga cikin ƙarƙashin dutsen.
Alhamdulillah.
Muna fitowa sai muka fara gudu. To gudun nan da muke, mu dai ba zai mu koma baya ba.
Ba ku san me take faruwa a baya ba.
Yawa inda ake buɗe wutan nan, dole sai dai mu yi gaba. To wallahi tun ƙarfe 5 na yamma muke ta lankayawa, muke ta lankayawa har dare yayi mana.
Ina jirgin?
Shi dare jirgi da da ya gama wannan abu, ya tabbatar tabbas wannan bayan Allah babu su, kawai ya ƙyale mu a nan, ya koma can filin daga.
Ya san kawai za ku nemi hanya.
Saboda wa'ancan mutane ya tabbatar mu dai kan za mu nemi hanya, za mu nemi solution. To mu a wannan lokacin ƙarfe 5 ɗin nan muna ta tafiya, muna ta tafiya har dare yayi. To da dare yayi mana, sai muka ce to mu yanzu ga dare yayi, mu ba mu san ma ina za mu dosa ba, ba hanya muka sani ba. Kai zama cewa inda za mu dosa za mu je mu tunkare su a wurin. A haka za mu hau tsauni, sai mun hau tsauni mun kure shi za mu gangare. Za mu kai dinga haka, muka dinga karo biri, za ka yi karo da biri.
Tunda in kun hau sama dole za ku iya hango mai gaba take.
Dole Eh, sai dai mu ji kawai biri da mu da burarrukan na haka muka dinga karo, saboda su ma wutar da suka ji ana shelling, su ma duk sun firgita.
Su ma duk
Haka za mu yi ta karo da burarruka a cikin daren nan. To wallahi a cikin daren nan muna tafiya, muna ta tafiya, haske kawai muke amfani da shi. Duk inda muka ga haske na muke bi. To ashe wannan haske da muke ta tunani kamar muna ganin a kusa yake, to ashe ba a kusa yake ba, ashe daidai ma wanda ma'aikata ce ta Dangote inda ake haƙo irin mining ɗin nan.
Oh, wurin mahaƙar simintin Dangote ta Obajana.
Yawwa, Ta Obajana. To wannan hasken ashe a wannan daren muna ganin ashe a kusa yake, mu shi muke ta hangan wannan wutar da muke ta hangowa. To a cikin daren haka muke ta tafiya, muna ta tafiya. To mun zo mun hau wani tsauni, wurin gangarowa za mu gangaro. Kawai sai ɗaya daga cikin mu, ana ce mata Maryam, kuma Allah ya dan bata jiki haka, tana da garin jiki.
Wayyo.
To ya ta gangaro ba daidai ba, da ta gangaro ba daidai ba sai kafar ta ya ƙare.
Ayya.
Da kafar ta ya karye a cikin daren, ta ce Alhaji, na ce aka yi Maryam? Ta ce na karye fa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi, kin karye?
Wa ilaihi raji'un.
Na ce Maryam, kin san wannan mutanen za su zo sai mu gari ya waye ɗin nan, za mu ji a jikin mu.
Akwai matsala.
Abu ɗaya ne za mu yi miki Maryam, gaskiya mu za mu tafi ne.
Wato abu ne kawai kowa ta kanshi yake yi, gudu iwa a lahira.
Kowa nafsi nafsi kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawwa, nafsi nafsi. Ta ce tafiya za ku yi ku bani? Na ce wallahi Maryam, dukkan mu nan duk kowa ya ce wallahi Maryam ba za mu tsaya ba, tafiya za mu yi.
Shi soja kun samu kun kunce mishi sarƙa?
Shi soja mun samu mun kwance sarƙa ma, tuni an kwance sarƙa. Sai ce Maryam, shi ma ya gaya mata, ya ce Maryam, in muka ce za mu tsaya wurin nan, mutanen nan gari ya waye suka riske mu a wurin nan, ba za su yi mana da daɗi ba, za su zo da fushin mutanensu da aka kashe.
Sosai.
Saboda haka mu za mu baki a nan, mu za mu tafi. Wallahi baiwa Allah nan a daren nan tana kuka muka tafi. Har mun fara tafiya haka, akwai wani Sale a cikin mu, shi ma mutanen Nasara ne, ita ma 'yan Nasara ce, 'yan Kefi, shi ma ɗan Kefi ne. To sai ta kira wannan Sale, ta ce Sale, duk da kai za a tafi a banni?
Yo Allah.
Shi kuma sai jikin shi ya sanyi, da jikin shi ya sanyi shi kuma sai ya dawo wurinta.
Hasbunallah.
Mu kuma sai muka dora, da muka dora muka basu a jeji, muna ta tafiya, muna tafiya, gari ya waye mana da mu dai ba mu ga wannan haske ba. Gari ya waye hakan dai muka talankaya, haɗa wannan yaro ba ɗan shekara 13 da yake tare da mu.
To ai dole.
Da shi muka dinga yi, muna ta lankayawa. To wallahi tallahi mu dai ba mu zo daidai wannan wuri ba sai ƙarfe 1:30 na rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muka zo ƙarfe 1:30 a Galaba, muna zuwa muka samu sojoji a wurin, muka ce to ga matsalar da ke tattare da mu. Muna neman taimako a nema mana mota a kai mu Lokoja. Suka ce "Ah, dama an gaya musu kila za mu iya biyuwa ta wurin nan, saboda haka ma bari su kira major."
An samu sadarwa tsakanin su da 'yan uwansu kenan.
Yawwa, ya suka ce bari su kira major ɗinsu, ai sun san da ba ta kashin da ake yi. Saboda haka amma fa an ce mu 16 ne, ya suka ga mutum 14? Sai muka ce masa ai mutum biyu ga problem Ya faru.
Ga abin da ya faru.
Nan take suka kira major, gashi gashi, ya ce eh to yawa, ajiye mu a wurin, za a kawo Hilux ta zo ta ɗauke mu. To daga baya shine bayan an kawo wannan Hilux ɗin ta zo ta ɗauke mu, sai aka fara kai mu wata bariki. A nan ne muka je muka tarar da major ɗin, ya gan mu, muka gaisa da shi, sai ya ce a dafa mana abinci. Nan take sa aka dafa mana abinci, muka ci abinci, aka ba mu ruwa, yasa aka yi mana hotuna. Da aka yi mana hotuna, ya ce to daga yanzu za a kai ku barikin mu ne, asibitin mu can, aje a duba ku.
Ina wa'yancan mutane biyan?
Mutane biyu dai suna jeji.
Inna
Ba mu san a halin da suke ciki ba. Bayan ya sa an ba mu abinci, sai ce to daga nan kuma Hilux za ta ɗauke ku, za a kai ku barikin mu na can cikin Lokoja, can headquarter, a nan ne za a je a yi muku treatment na ruwan da kuka sha da wasu ɗan abubuwa haka dai da ba za a rasa ba, sannan kuma dai a duba yanayin ku. Sai yake cewa sannun ku ba sannun ku, sai sa aka lankaya muku, aka tafi da mu, aka ɗauke mu. Ana zuwa barikin muka shiga, aka ce kowa ya zauna, aka zauna, aka zo aka gwada BP ɗin mu. To ana gwada BP ɗin mu, duk sauran da mu 14n nan duk normal suke, su 13, amma ni da na san ina da high BP, ni ina da shi dama saboda na gaje shi ta ɓangaren mahaifiyarmu, saboda shi ana gado, ina da shi sama da shekara 20. Saboda haka duk inda zan tafiya ma ana tare da maganin high BP. To da aka zo aka yi camping ɗin mu ba magani, ga fargaba, ga ɗauri.
Babu. To ai tun yana hawa ma sai ya gaji ya daina jinin.
To muna da ala kawai aka ce ah, yau wannan sojin ta ce kai, ai BP ka almost 200, ta ce 200 da har da wani abu by 110. Ta ce kai, yayi nisa da yawa. Ta ce ya ciwon kai? Na ce akwai. Sai ta ce a je a mun allura. Da aka mata allura na ciwon kan na sauka.
Ya sauka.
To da kan nan an gama mana wannan treatment din, an babba mu magunguna, an bani ma maganin high BP, dukkan mu ai mana treatment. Sai aka ce to daga nan fa gwamna ya ce ka a kuskura a bar ku ku tafi a wannan yanayi, dole ne a je a duba lafiyar ku, a yi camping ɗinku a wani hotel, ku dawo hayyacin ku.
Hayyacin ku.
To daga wani lokacin muka ce to, aka ce sai dai ku yaƙuri ga abin da gwamna ya bayar, kuma ma baya gari, saboda haka dole ba za ku bar wurin ba sai gwamna ya dawo. To muka ce ta ya muka ya mu dai ba da matsalar wurin wancan mugayen mutanen ba.
Ko ina
Kawai ko ina za ka kai mu da kai mu, ai mun fita daga wurin mutanen nan. To daga baya ka ɗauki ma wannan motar, sai aka kai mu wani hotel nan wai Zone 8 Guest Inn nan wajen secretariat. Ana kai mu da DSS ma, aka haɗa mu da DSS da sojojin, aka ce DSS ɗin su ne za su dinga gadin mu, akwai wanda za su zo da safe, akwai wanda za su zo da dare, suna shifting. To aka zo duk aka ba mu ɗakuna, kowa aka ba shi ɗaki. To bayan ba mu ɗakuna, sai aka ce lunch ba fa kowane za a riga kawo mana abinci da safe da rana da dare. To aka ce mu je kowanne ya samu ya wanka, za a kawo mana kayan da za mu canza. To muna cikin wurin ma kowanne ya je wankan ma, kan ma ka fito ma daga wankan ma an riga an kawo kayayyakin ma kawai da za ka sa. To daga nan wallahi suka dinga ɗawainiya da mu, na safe daban abinci, da rana da daddare, haka muka yi ta fama, suka sake karo mana wasu suturin. To mu kuma da muka ga azumi saura kwana 2, muna dai ta damuwa kan ma azumin ma, kan ma wannan zancen, sai muna ce musu to mu ƴan uwanmu guda biyu ne fa yanzu shiru.
Azumin bara ko na bana?
Wannan azumin dai da aka muka.
Na san mai sauraro za ka zo ka ji wai yaushe Malam Husaini ya fito ne.
To kan ma an zo kan zancen azumi, sai muna ta damu su DSS da sojojin nan, wa har yanzu ba a ga Maryam ba, har yanzu ba a ga Sale ba. Kwanan mu 5 a hotel, sai gashi an kawo mana Maryam.
Alhamdulillah, saura Sale.
Da aka kawo Maryam, aka kawo ta a helicopter, aka zo aka ajiye mana ita. Da aka zo aka ajiye mana ita, ya mun je za mu tallabo ta haka, da yake duk ta riga ta kasiye jikinta haka, duk da kashi, dogon riga ce dama a jikinta, duk jikinta kashi ne. Sai nake ce mata, "Maryam, ina Sale?" Kawai da ta fashe da kuka. Na ce, "Ah, ko an kashe Sale ne?" Ita ce ba kashe Sale ba. Ta ce, "Subhanallah, to ina yake?" Ta ce ku bari. Sai su wani DSS ɗin sai suke ce mana ku yi haƙuri, ku bari in ta je ta yi wanka ta canza kaya, duk za ta ba ku labari. Sai muka ce to. Aka kai ta ita ma ɗakin ta. Bayan kai ta ɗakin ta, an je matan sun mata wanka, aka gyara ta, aka ba ta dogon riga ta sa. Ya muka dawo dukkan wurin ta muka zauna.
Tun da ƙafarta akwai karaya.
Eh, to a sha wani lokacin ma tun da tsoro ne kama mu, ba ma karya bace, targaɗe ne, amma kafafa ta yi sintim ta kumbura.
Dole ai.
Wallahi ta yi sintim ta kumbura. To bayan mun tambaye ta ya labarin Sale, sai take cewa Sale, ta ce wasu kidnappers ɗin, wasu group ɗin ne daban kuma suka sake ɗaukan Sale.
Ina tsammanin Malam Husaini, kafin mu ci gaba da jin labarin Sale, anya wannan shirin namu ba zai kai mu wani makon ba ma?
To zai.
Ina ga masu kallon mu sai dai ku yi haƙuri. Labarin Malam Husaini ya yi nisa gaskiya. Ina ga sai dai mu tara kuma a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin jin yadda wannan labari nashi zai ci gaba. Kusan ni dai gaskiya zan iya cewa masu kallo, ni kaina na yi rauni. Kawai mu tara mako mai zuwa. Sunana Halimatu Abdullahi.